Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Alhini, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji. Eh to, ni dai na yarda raguwa ce, ba zan ma ɗauki bashi ba kowa ba, bare a rutsa ni a ce sai na biya. Ai yarinya, bashi kuma na yaushe? Ai sai dai kar a kuma. Kin san bazan lamunta ba, duk sai kin biya ni bashin da na tara ki, ko kin manta ne? Kai don Allah, abin ma ba ko tausayi. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel Masoya, tana nan ta kawo muku sababbin littattafanta domin jin daɗin ku. Yanzu za mu ci gaba. Washe gari da yake weekend ne, sun sha baccin su sun more. Sadiq yana ta faman tashi ya shiga wanka, ya fito yana gaban madubi yana ta sumarsa, ruwa ya ɗan fallatsa a fuskar Hannatu. Ta ɗan farka a razane ganin da sake 'yar siririyar ajiyar zuciya, yayin da ya mata ɗan murmushi. Matsoraciya, daga jin ruwa sai ayi sanyi a fuska har kin razana. Ta ɗan harare shi, ashe daman da niyya yasa ka zo kusa da ni kana sharar suma. A haba dai, ban san ruwan zai iya samun ki ba. Kin san lallaɓa ki nake kamar ƙwai don kar nayi abin da bebin ɗina za su firgita. Ba kya ganin komai a hankali nake yi saboda bebin? Ina fatan dai kina jin motsin su kamar da, ban canza ba. Tace idan ma sun canza kwanciyar su ni babu ruwana, baban su ya ja musu. Yace a'a dai, kin ce maman su da baban su za su fi yarda. Dariya kurum tayi, ina ma bata biye masa ba. Sadiq ya ce ji nan malama, ba zaki koma bacci ba sai kin tashi kinyi breakfast, ga shayi can na dafa na zuba miki a flask. Bazan barki ki dinga bar min ƴaƴana da yunwa ba. Ta ɗan tsire mishi ido, yaya Sadiq, ka san ko me, hakan na tashi na ji ina sha'awar koko. Ya ɗan ware idanu yana mamakin koko kuma yau? Hannatu, ina da gaske kike, bari in je a amso miki gidan Gali, domin Sakina matar ta iya koko, har ofis yake zuwa da shi, amma Allah da ya san in kin sha kar kiyi amai. Tace ai tunda ina so, mai yiwuwa bazan iya aman ba. Yace ina lura da cikin nan ba ni yake sa amai duka ƙilis take ja bakin yawan aman nan, kin san idan ciwo yayi ƙarfi komai mutum ya ci amayarwa yake yi. To ai na yi, yanzu na fara jin sauƙi. Ta ɗan jefa masa wani kallo yayi murmushi, ni na gane kina jin sauƙi ne ma ya kamata in haka haɗa hakan kuma da niyyar yarda da yi min lamo don ana ganin haƙuri. Ta ɗan kunne mishi ido tare da dariya, kai don wallahi yaya ka fiye abin nan. To na ji, maza ki tashi kiyi wanka kafin na samo miki kokon na dawo. Tace to. Nima ina son ka kai ni yawo yau da yamma da gidan ƙawata Maryam da gidan Sakina matar Gali, sannan kuma sai mu biya mu gaida malamin makarantar islamiyyar mu. Kaga lokacin da nake kwance tana yawan zuwa duba ni kuma tana kawo min ruwan addu'a. Ke fa kin fiye son yawo Maryam ɗin da ko sati ba tayi da zuwa gidan nan ba, amma shine kike son zuwa gunta. Kai don Allah yaya, yaushe rabona da naje ziyara? Ki bari duk zan je na kai ki gaishe su, tunda sun san baki da lafiya ba za su damu da rashin zuwan ki ba. Ta ɗan ɓata rai yayin da ta tashi ta rataya tawul tana shirin shiga wanka, ya bita yana ɗan bata kiss a kumatu. Yana dariya, kiyi haƙuri, da wasa nake, duk zan kai ki in dai ke kike so. Ashe dai kin iya fushi, ba ki taɓa gwada min ba. Kina ganin kuwa yadda kika yi kyau da kika shamur. Ta ɗan yi banza da shi tana shirin shiga baya, ya sa hannu ya cafko ta ya shiga yi mata cakulkuli. Ta sake dariya game da wani shegen zillo, da sauri ya taro ta. Lalla fa ke ba fa na son wauta, ki dinga kula fa da abinda yake jikinki, ya faɗa game da manne ta ƙirjin shi. Ta ƙwace daga hannun shi ta shiga bayi da gudu tana dariya. Ganin zai biye ta tayi saurin ta rufe ƙofar banɗakin tana tsokanar sa. Kusan kullum haka ce take faruwa tsakanin su, domin Sadiq mutum ne mai son nishaɗi, shi yasa koyaushe matarsa wasanni da raha da barkwanci. Kuma za su cikin barkwanci da soyayya. In ka ga yadda suke sakewa suyi raha suyi barkwanci, abin zai bawa kowa sha'awa. Sadiq ya tattara hankalinsa da soyayyarsa gaba ɗaya akan matarsa, tuni ya manta da wasu 'Yan matansa na titi bashi da lokacin kowa. Da zaran ya dawo daga aiki gaba ɗaya lokacin sa na kula da matarsa, sai da cewa koyaushe zai ce meye ya same duk wata matsalar da matsalarsa ce damuwarka, damuwarsa ce. Ita kanta ta haƙiƙance Allah ne ya amshi addu'arta ya haɗa ta da mijin marainiya, shiyasa ta sami mijin wanda ba duka ba mata suka samu wannan rahamar ba, don tabbata san Allah ne ya mata wannan baiwa da samun miji ƙwarai. Kullum cikin godiyar Ubangiji take da ya bata miji mai son ta, mai kula da ita, mai tausayin ta, tattalin ta ga gare ta, don ita sam bata son wani abu tasku ɗaya namiji ba, tunda bata taɓa cin karo da wata matsala a zaman auren ta ba. Don haka koyaushe Hannatu tafi ƙarfin addu'a akan mijinta, musamman yanzu da jikinta yayi sauƙi, ta kan kwashe lokaci tana yi masa addu'a ta musamman da kuma karatun Ƙur'ani mai tsarki. Kusan duk kwana biyu takan sauke Ƙur'ani mai girma. Wasu ranakun da babu aiki kuma yakan zauna gida shima ya taya ta karatu, suka raba izifi 30-30 su karance shi zama ɗaya. Kafin zuwa wani lokaci gaba ɗaya Sadiq ya gama duk wani shirye-shiryen da ya dace na haihuwa Hannatu. Kayan jarirai ma sai da ya cika akwatuna biyu, banda kayan shafe-shafe na baby, hatta kayan da mai jego zata saka ranar suna, ɗinkunan sun hau kala 10. Duk abubuwan da na tarya haihuwa ba abin da bai tanada ba da zai zama jiran haihuwa kurum suke. Wata ranar Litinin Sadiq ya shigo gida bayan sallar magariba, da yake daman tun safe ya sanar da Hannatu inda tashi daga aiki zai biya wata unguwa, ba zai samu dawowa gida da wuri ba. Don haka ko da yamma tayi ma bata damu da ya shigo ya same ta yana zan akan sallaya, ta idar da sallah, ta buɗe Ƙur'ani tana karantawa. Ganin ya shigo tayi sadaqallahul azim game da rufe Ƙur'anin, ta ɗaga kai ta kalle game da ɗan murmushi, nan ta mishi sannu da zuwa, ta zuba idanuwanta duk akan tana fara'a na jin daɗi da shigowar Ramadan Karim nake jira muyi karatu. Don Allah so nake ka muyi sauka a daren yau, gashi nan fa fara zubar saurarin da zaka karanta, ni kuma sai na karɓi sauran, in kuma muka yi ƙoƙari muka karanta sauka a yau, gobe kuma in Allah ya kaimu sai a ɗan huta. Kallon da take mishi yasa ta karanto ƴar damuwar da ke fuskarta, ta tashi ta koma kusa da shi ta tsugunna. Wai shin me ya faru ne na ga ka shigo duk jikinka a sanyaye? Wai shin meye ya faru ne na ga ka shigo duk jikinka a sanyaye? Ya ɗan haɗa kaɗa ƙafa ba tare da ya amsa mata ba. Yaya Sadiq, wai don Allah me yasa baza ka faɗa min damuwarka ba? Na lura kwanan nan sai ramewa kake yi, duk yadda akayi akwai abin da ke damun ka. Ya ɗan ɗaga kai yana kallon ta. Wai kin san ko me? Wallahi Baffa ne ya amin da batun tafiyar ki gida haihuwa, ganin na yi biris da zancen shine yau ya kira ni ya yi min faɗa sosai, sannan ya tabbatar min lallai gobe gobe za su zo su tafi da ke, mu kasance cikin shiri. Shi ne kuma duk jikina yayi sanyi. Da fatan wani nafi son ki haihu a nan saboda likitan mu ya karɓi haihuwar, in ya so sai ki tafi gida wanka san. Amma su Gwaggo sam sun ƙi yarda, wai su suna gudun kar na ciwon naƙuda ya same ki ke kaɗai a cikin gida. Bayan ban yi da su ba akan zan samu kakar abokina Salisu ta zauna tare da mu, amma sun ƙi yarda. Hannatu ta ɗan jin haka sai idon ta yayi raurau, ta fara motsa hawaye. A nan ya ɗan watsa mata idanuwa saboda yadda ya ga ta shirye mishi zuciya. To menene kuma abin kuka? Ta ɗan sa gefen ta share hawaye. Ni ba wallahi yaya, sai nake ji kamar bazan dawo ba, har kullum mutuwa nake bawa kaina, tun cikin nan ya tsufa ji nake wani irin. Yanzu in Allah ya kasance a kaina shikenan mun rabu, sai kuma ka sami wata ka aura ko? Magana ta girgiza zuciyarsa sosai, nan da nan ya jijjiga gabansa ya shiga bugawa har ya tuna raya ko da gaske mutuwa zata yi ta bar shi, tunda take ambaton mutuwa bai tsaya ji ya razana kamar na yau ba, amma yayi buɗe bakinsa kawai sai kaya na fa tunani na riga na karyo, don dai ko ban san irin mafarke-mafarken da nake yi ba ne, don Allah Ka yawaita yi min addu'a, idan na mutu wurin haihuwa zaka iya yafe min laifukan da na yi maka. Ka san sha'anin zaman tare, ba mamaki na taɓa saɓa maka ko bisa kuskure ko kuma bisa ganganci, don haka na ɗan duk ina roƙon ka gafara. Ka san duk ɗan adam mai kuskure ne, nima mutuwa na mutum nake kamar kowa, ba wanda ban san ya wuce in yi kuskure ba. Ni dai na san ka baka saɓa min ba tunda ka aure ni, kullum muna zaune lafiya, kuma na san ba kuskuren don komai komai nake so kana yi min, ban taɓa neman wani abu na rasa a zuwanka ba, tattalin da kulawa ba wanda baka nuna min ba, duk irin son da ƙaunar da nake nema na samu a wurinka. Ni ba abin da zan ce maka sai godiya, kuma zan yi ta addu'a in har rage ka mutu ko to Allah ya baka mata ta gari ku zauna lafiya. Ba abin da zan ce maka sai godiya, kuma zan ta addu'a in har na rayu ka mutu to Allah ya baka mata ta gari ku zauna lafiya. Duk maganganun cikin kuka take yin sa, don haka Sadiq duk ke zaune gabanta ya kasa jure ganin hawayenta, kawai ficewa ya bar ta mata ɗakin da ya tayi kukanta mai isarta har ta gaji ta kwanta, amma shi ma maganganun sun bala'in tsuma shi zuciya, jikinta gaba ɗaya yayi sanyi, har ma gani yake tamkar da gaske mutuwa zata yi. Bai shigo ɗakin ba sai da ya daidaita yayi bacci, ya je ya dafa ruwan zafi ya juya mata filet, ya ɗebi kayan datti duk ya kai mata cikin ɗaki kamar yadda ya saba da yake yana ɗan tashin ta. Kamar yadda ya saba yake yana tashin ta tsakar dare ta sha tea, kana ya shiga wanka ya fito shima ya kwanta, ya so ya ɗan tashe ta ayi soyayya, amma ganin baccin yayi nisa sai ya haƙura ya ƙyale ta. Bai daɗe da kwanciya ba shima bacci ya kwashe sa. A can dare sai ya dinga mafarkan barkatai bai kai ba gindi iri-iri. Farko dai wani muguwar Hannatu mutuwar Hannatu akan nuna masa a mafarki, gashi nan an mutu a gidansu ya cika da jama'a ana ta koke-koke, gwaggon su kamar zata yi hauka sai faɗuwa take tana tashi ana riƙe ta. Baffa kuwa ya kalli fuskar bai zo ba zai so sake kallo ba saboda yanayin tashin hankalin da yake ciki. Kashi na biyu kuma na mafarkin fuskokin matan da ke nuna mishi duk yawancin waɗanda ya sani ne, irin waɗanda su nata son shi, kowacce a cikin mafarkin sai ya aure ta, kamar Farida, Jamila da wata yarinyar sa Iyabo Bayarabiya ce. Duk wadda ya aura babu zaman lafiya sai fitina da tashin hankali tsakanin su. Jamila sata take mishi, Farida kuma amanar take ci, Iyabo kuwa giyar take sha tana tautul. A cikin kashi uku na mafarkai bai zo ƙarshe ba ya farka a firgice yana tafka salatin ruɗani wanda yayi sanadiyyar farkawa Hannatu dake kwance kusa da shi. Gefensa. Da sauri ya tashi ya sauka kan gadon, jikinsa sai tsuma yake, ya fara zagaye ɗaki, ya kai gwauro ya kai mari, duk da shi kaɗai don haƙƙin mumuni ne. Mafarki bai ƙara firgita yayi ba, har ya fara tambayar kansa shin da gaske Hannatu mutuwa zata yi ko kuma tunanin abin ya sa a ransa har yake jin alhini ya dame shi har da gaske abin zai faru. Duk abin da ke faruwa a idon Hannatu, ganin mijinta ya kasa bacci sai safe da Marwa yake a tsakar ɗaki ya sa ta ya bargo ta sauka kan gado ta tako isuwa gare shi. Ya ta ɗan sa hannu ta ɗan dafa shi game da kiran sunansa. Ya juyo ya kalle ta ba tare da yayi mata magana ba. Kayi haƙuri, nima bana son rabuwa da kai sai dole. Na san dai damuwarka da kai bazata wuce tafiya gida ba, amma in kayi haƙuri kamar yau ne zan dawo gare ka tare da albarka da Allah ya ba mu. Na san maganganun da ɗazu dole ne su ja cikin alhini, amma na ambaci mutuwa ne ba dole na mutu ba, na ɗauke ni wurin haihuwa da haba yayana, ka zo muje, ka zo muje mu kwanta, ko ka manta yau za mu yi ban kwana. Girgiza mata kai ya ƙyale ni. Hannatu, yau wani mummunan mafarki ne wanda ya girgiza zuciyata kuma sannan ya tayar min da hankali. Bana jin zan iya komawa bacci a daren yau. Ta ɗan yi dariya, haba yaya, kai ma ka ma sai ka ce wani ƙaramin yaro, wai ya ke daka ta mafarki? A yawancin mafarkan shirme ne, musamman ma irin wannan. Na san baka ji ana cewa wai shirmancin mafarki sai ba. Don Allah daga yau kar ma ka sake kula da shirmen mafarki, bare har ka tuna wani abin da zai tayar maka da hankali. Ta ɗan game da janyo hannunsa suka zube kan gado, sai da ta fara tsokanar shi sannan ta kudunduna da bargo zata yi bacci. Nan fa ya ce ba ta isa ba, suka fara rikici har ya samu nasarar fige bargon.
Ya janyo ta ya manna ta ƙirjinsa, sai da ya kashe mata sansan jiki kana suka fara wasan soyayya. Ya ji daɗin ƙwarai yadda ta bashi haɗin kai, ya nuna mata tsantsar ƙauna, suka gamsar da juna ba tare da ta nuna gazawa ba ko kuma wata matsala. Lokuta da dama juriyar mata tana burge shi, don Hannatu kam akwai biyayya aure, shi kaɗai ya san irin baiwar sirrin da Allah ya yi wa matarsa. Kullum ƙoƙari take ta ingiza mishi rayuwa, musamman idan yadda take kyautata mishi makamancin su. Dole ne ta mallaki zuciyar mijinta game da ɗauka mishi hankali. Bayan komai ya lafa suka kwance sa hannunsa yana shafar cikinta, irin motsin da yaji bebin na yi ne ya bashi dariya. Kai lallai mata kuna da dauriya, ke kina jin abin bebin ɗin suke kamar suna bouncing, suka ce ko bacci ba su yi a ciki ba. Ma tayi dariya, suna yi mana yanzu ma fitinar abban ce ta addabe su har suka farka, banda haka yanzu suna share baccin su, amma ka bari zan gaya musu suyi haƙuri su kwanta don abban nasu ya gama bankwana da su. Cikin dariya ya daɓa janyo ta ya matsa mata ƙirji, kar ki sake cewa bankwana muke, don ko kin tafi nima sai in hanyar Kano. Tace a haba dai Allah, gidan surukan naka zaka dinga bin mu yau menene, ba su suka gayyace ni ba, sun sani tunda suka ɗauki min miji mata bazan haƙura na ƙyale su ba. Ba wani baƙunci da zan tsaya yi musu. Tace gaskiya kar ki mana zargi gidan, don ni zan ƙi jin kunya. Suna cikin wasanni suna ta murza juna suka ji kiran sallar asuba, suka yi hanzari tashi suka yi wanka suka yi sallah, amma ba su ko bacci ba saboda shirye-shiryen tafiya. Hannatu take zuwa suka fara haɗa kayan tafiya. Hannatu tace wai su Gwaggo ne za su zo tafiya da ni ko kuwa Baffa? Yace Baffa ya ce da ni da matar za su turo wai ku tafi, bayan ban yi da shi akan su bari na kai su ɗin ba, amma ya ƙi yarda, wai sam ba amince ba, sai da a dole ya turo mutanen da za su tafi da ke. Ki ji fa wata rigima da Allah. Ta ɗan yi murmushi, ina ruwan Baffa na, shima ya gane baka son tafiya kawai shiyasa yayi maka haka. Na lura komai su Baffa suka nuna wa mutane fa ke ƴar gata ce, sun fa gani suke sun fi son ki, shiyasa tun wannan watan ya kama hankalin su yaƙi kwanciya, sai sun ga kin koma za su samu lafiya. Tace ai kuwa Baffa na ya san irin son da kike min, kwanakin da ya zo ganin mu har kar ka ji yadda yake yaba riƙon da kake min, ya ji daɗin ƙwarai da yadda ya ga jikina yayi sauƙi, har ya dinga tsokana ta wai mai miji nawa yake bani nake ta narka ƙiba haka sai kace zan yi bindiga. Nayi dariya, ba ni bace Baffa, kullum farfesun ɗawisu yake bani, amma ku duk kun bi kun dame shi sai naje wanka gida. Amma Baffa yayi ta kwasar dariya ya ce kuma duk wayon ku sai ya maido mana ke, idan ma shi ya zuga ki ki min daɗin baki. Nace kai Baffa, shi fa babu ruwansa. Sadiq ya ce oh, ashe haɗa baki kuka yi, shiyasa in dawowa daga ofis da na iske ku ya zo duba ki yake cewa ya ga yanzu bakin mu ɗaya. Tayi ƴar dariya, kai baka san wani abu ba ma, inna fa an je irin wannan wankan gida ba da wuri ake dawowa ba. Yace kai ina anna bazan lamunci wannan ba, don ko yadda kuna yadda wanka ko kwana ɗaya bazan bari a ɗaura, gara zan taho da ke. Turi. Kai ya su sai su ga rashin kunyar mu. Ai ni bazan kwance da na san zan cutu ba. Suna da haɗa kaya cikin akwati tafiyar suna hirar su. Tace amma fa kayan bebin namu sun yi yawa, in banda sa'a ba Gwaggo sai tayi faɗa, daman tana cewa kar a tausaya kuɗi kake yi ba. Yace ai tunda na riga na saya tayi faɗan ta ta gama bazan tanka mata ba, ni da fata na Allah ya baki lafiya duk kuyi amfani abin da na siya. Tace Baffa ma a can ina duk ya gama kayan haihuwa, yayi siyayya komai da komai, ni sai mamaki nake yi tunda ba a gabaki ɗaya za a yi musu. Maganar ta ɗan razana shi har yayi hanzarin ɗagowa ya ɗan kalle ta, amma sai ya ɓoye fargabar sannan ya ce ai kin san tunda an sa ran da zuwan baƙo dole ne a yi shirin tarbar sa. Sannan aka gama haɗa kayan tafiya suka yi break, sannan ya shirya ya ce zai tafi ofis domin ya samu direban da zai kai su Kano. Bai jima da fita ba sai ga su Gwaggo har sun iso garin. Su uku da Anty Safina da Jummai matar Malam Badamasi maƙwabcin Baffa. A mota.
Motar mijin Anty Safina suka zo. Sallama suke da wuya Hannatu ta fito da gudu ta rungume Gwaggo Jummai ta kar fa ki je ki karwa Abubakar uwa ki tsugunna da shi. Har suka shiga cikin falon ta rungume da sai da suka zauna sannan ta ɗan zame ƙasa ta gaishe da su Anty Safina. Gwaggo ta ɗauki daɗi ya kama ta yadda ta ga ɗiyarta ta samu lafiya, ga ƙiba da kyau da ta ƙara, sai handamala take zuƙa zuciyarta da dace da ɗiyarta tayi na auren miji ƙwarai. Ita kam tuni ta yaba da irin riƙon da yake yi wa Hannatu. Hannatu tana hidimar shirya abincin da abin sha, amma duk inda tayi idon uwarta na biye da ita. Daidai lokacin da ya iso gidan, ganin iyayensa ya shiga fara'a da washe baki, kai su Gwaggo, amma lallai kun iya sammako. Anty Safina tace to da kayi zaton muna shiririta irin ka da kace ku nan ga ku nan sai dai a ga shiru, ka fa kawo 'yar mutane ta haihu gaban iyayenta. Hikima murmushi yace ai yanzu da yake mata baku son ɗauka min kuna bar da sammako, amma da haka kawai ne kuka tashi zuwa sai muyi ta zuba ido sai yamma zaku iso. Jummai ta kwashe dariya, au to mu kuma zata faɗa sai dai ta faɗa tafiya. Hannatu da bata fashi taje ta wankan bangal. Wankan mangal. To masu sauraro a nan.